إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 15, yau 12 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, bayan shekarar hijira 1444, yau 7 ga watan 11 shekara 2022. Yau za mu tashi da ikon Allah hadisi na 10 a karatunmu na Arba'un Nawawi li Imam Nawawi. Malam ya ce, الحديث العاشر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا. إن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له؟ رواه مسلم. Malam ya ce الحديث العاشر, hadisi na 10, عن أبي هريرة, daga Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda gare shi, qala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsaya da amincin Allah su ka tabbata a gare shi ya ce, inna Allah ta'ala tayyib, haƙiƙa Allah Maɗaukaki mai tsarki ne, la yaqbalu illa tayyiban, baya karɓar komai sai mai tsarki. Inna Allah amara almu'minin, haƙiƙa Allah ya umarci mu'minai, bima amara bihi almursalin, da abin da ya umarci manzanni. Faqala ta'ala, Allah ya ce, ya ayyuhar rusul, ya ku jama'ar manzanni, kulu min at-tayyibat, ku ci daga daɗaɗa, wa amalu salihan, ku yi aiki na ƙwarai. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku jama'a da kuka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan da muka azarta muku. Thumma dhakara rajul, sannan ya ambaci labarin wani mutum, yutilu safar, yana tsawaita tafiya, ash'atha, mabarkicin gashi, aghbara, ƙura-ƙura, ya muddu yadaihi ila sama, yana ɗaga hannayensa guda biyu zuwa ga sama, yana faɗin ya rab, ya rab, ya ubangijina, ya ubangijina, ya ubangijina. Wa mat'amuhu haram, sai dai abincinsa haram ne, wa mashrabuhu haram, abin shansa haram ne, wa malbasuhu haram, tufafinsa ma haram ne, wa ghudhiya bil haram, an ciyar da shi daga haram, fa anna yustajabu lah, ta ƙaƙa Allah zai amsa masa? Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 1015. Haka Imamu Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad ɗinsa, hadisi mai lamba 8848. Imam al-Bukhari a cikin littafinsa Raf'ul Yadain, hadisi mai lamba 94. Imam Tirmidhi, hadisi mai lamba 2989. Sannan Imam Darimi, hadisi mai lamba 3717. Imam al-Baihaqi a Sunan Kubra, mujallal na 3, shafin 346. Wannan shi takhrijin wannan hadisi, wanda hadisin ya zo da hanyoyi kala-kala da lafazi kala-kala.
Idan muka koma game da bayani da sharhi game da wannan hadisi, malam ya kawo mana hadisin Abi Huraira, banda wancan lokaci ya kawo mana shi. Wace ce an Abi Huraira Abdurrahman bin Sakhr, ya faɗi sunansa. To anan baya buƙata ya sake maimaita sunansa saboda ya riga ya ambace shi. Sai dai ce an Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Allah ka yadda da mu. Qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsaya da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yace inna Allah ta'ala tayyib. A wata ruwaya kenan da muke ita, ɗayar ruwaya tace inna Allah tayyibun, babu ta'ala. To duk ya inganta, inna Allah tayyibun ko inna Allah ta'ala tayyib. Ya fara da in littaukid, jumla ce mu'akkada, an ƙarfafe ta dan wanda yake shakka ma da yin shakka. Tabbaci haƙiƙa Allah tayyib ne. Menene tayyib? Abu mai kyau. Wato nafa an nafsihi al-khaba'ith, Ubangiji ya kore kansa duk wani abin da yake mummuna, mugu, mai cutarwa, mai wari, mai ɗoyi, mai samami, mara kyau, najasa, halaka, kafirci, munafunci, shirka, bid'a, kaskanci da wulakanci, duk Allah ya kore kansa. Wato bi ma'ana inna Allah ta'ala tayyibun, tayyibun ne fi aqwalihi. Allah duk maganarsa daddada ce, kyakkyawa ce, ayyukansa kyawawa ne tabaraka wa ta'ala. Sannan magana game da allantakarsa, aƙida kenan, babu karo, babu cizguna wani, babu shiga gidan wani, kuma abin da yake na Ubangiji ake bashi, kun ba wanda ya cancanci a ɗauki wani abu na Ubangiji a bashi. Wannan shi tauhidin Allah tsantsa, shi ma tayyib mai kyau ne. Sannan zatinsa tayyib ne, zatin Ubangiji mai kyau ne. Shi sa ittasafa bi simatil kamal, Allah ya siffanto siffofi na kamala. Huwa al-hayyu al-qayyum, Allah shine rayayye dawwamme, fa'alu lima yurid, mai aikata abin da ya ga dama. Dhul jabarut, ma'abocin jabberanci, wani suka ce ma'abocin buwaya. Wal malakut, ma'abocin mulkin sammai da ƙasai, mabuwayi. Duk wata siffa ta kamala ta tabbata ga Ubangiji. Shi ke shi shi kadai ɗinsa, qul huwallahu ahad, ba shi da na biyu. Allahu samad, duk halittu gare shi suke ɗaukaka hannu, suke koma zuwa gare shi, suke neman agaji da tanyo wajen Allah. Ilaihi tasmudul alkhalaiq kulluha. Lam yalid wa lam yulad, ba shi da ɗa, sau da ɗa na kasace. Wa lam yulad, ba haife shi ba da iyaye, sau da iyaye na kasa ne. In kana da ɗa ka sa doka, kamar lokacin da ake sa dokan nan, kada ka hau babur sai ka sa hula wani lokaci, ko sai ka sa seat belt. Kaga idan aka kama dan masu gari, dan gwamna, aka kama shi? A ba a kama shi ba. Yamma dan sandan ma da ya kama shi ko rasafti, ya san me yi, ya san me yi. Kaga wannan na ƙasa ne. Dole a gawa shi shugaban da ya sa wannan dokar, ɗanka fa an kama shi, ko an kama daɗi, daɗi aka kama fa, an kama daɗi, to a soke dokar. To haka na ƙasa ne, za a tankwara ka kai abin da baka so. Sannan na ƙasa ne idan kana tunƙaho da mulki da iko, to idan aka zo wajenka kana da wani fili za ka sayar, sai ka ƙi sayarwa, sai a zo a samu daɗi, da Allah taimaka mana, filin nan na guri kaza muna so mu sayar. Sai baban ya ce da a dama an tawa maluka li abika, daman shi da abin da ya mallaka duna babansa ne. Yanzu idan ɗaya ya so dan kare da mota mana ko gida, sai uban ya je ƙwace mukullin in ta wuce, shikenan. Daman da kai da duk na babanka. A kul kaga babanka ka so wani a babanka ya sa hannu, ka ce a'a daɗi, ba ruwanka, ba wani daɗi, ba shi ci kayansa. Ka ɗauko ɗinki, malam ya ce wannan ɗinkin nawa ne, miƙa masa. Shine biyayya ƙarshe malam, biyayya ƙarshe. Har wani suke cewa idan idanka idansa kai ba na kauci, idan idan ɗan ya hango kan wata mata zai aura, sai baban bai san ɗan ya nema ba, amma uban ya yi beta, to ɗan saboda girman mahaifinsa sai ya tanazuli, ja da ba miƙa babansa. Tuni sai je connection malam.
Wannan ba cewa nake faɗa ya danga babansa connection, misali ne, girmamawa. To duk abin da baka yi niyya ba aka haɗa ta mahaifi, za a sa kai dole. Haka ɗa za ka tausaya masa, duk girman mulkin kamala, duk ikonka, aka zo ta hanyar ɗanka, to abin zai iya juyawa, zai iya canzawa. To inna Allah ta'ala tayyib, Allah tayyib ne fi asma'ihi wa sifati, cikin sunayen Allah. Wallahu ar-rahmanu ar-rahimu al-maliku al-quddusu as-salam tayyib. Wa sifatihi, da siffofinsa. Allah shine al-muntaqim, mai ramako. Idan aka yi aka saba masa, aka cizguna addininsa, sai ya rama. Aka taɓa waliyansa, sai ya rama. Allah alhayi, Allah mai kunya ne. Arrahim, Allah mai rahama ne. Alkarim, Allah mai bayarwa ne. Sifofinsa sun cika. Tayyib, masu daɗi. To duk abin da yake mai daɗi na Ubangiji, to lallai Allah ya tabbata da wannan. Hawan su malamai suka ce to nan at-tayyib ya dace a ce wannan suna ne na Ubangiji, sabanin malamai. Wasu suna ganin at-tayyib suna ne ga Allah, amma suka ce ba a faɗinsa da shi. Bi ma'ana ba za ka ce da wani ba Abdut Tayyib, wannan waye wannan Abdut Tayyib ne, babu shi. To amma siffar da take ɗamfare da sunan na Ubangiji ne, shine Allah at-tayyib, tsarkakakke, mai kyau na gabaki ɗaya. Shi yasa at-tayyib huwa Allah. In ka sa da alif da lami, at-tayyib na gabaki ɗaya shine Allah. Shi yasa bai kamata a kira wani a ce sunansa Usman at-Tayyib ba, kowa ne at-Tayyib. At-Tayyib huwa Allah. Amma ba laifi a ce da alif da lami a ce masa anta tayyib. Amma da alif da lami wannan na Allah ne. Kamar Rahman, zaka ce an tafi ka rahma, akwai rahmata da kai, zaka ce wannan Rahman. Amma Ar-Rahman babu wani mai suna Ar-Rahman sai wa? Sai Allah. To wasu malamai suka ce wannan tayyib din ba a gaya wa Allah shi, ba a gaya wa Allah shi. To sawa'un ba a gaya masa, amma huwa tayyib, Allah shine Ubangiji mai tsarki. Za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wasu siffofi wanda a cikinsu akwai suna, amma kuma munana ne. An yi shi ma yi. Misali almakar, wa yamkuruna wa yamkurullah. Wa yamkuruna, suna yin makirci, Allah ma yana yin makirci. To ya halatta ka ce Allah mai makirci ne? A'a, bai halatta ba. Alkhida, yaudara, yukhadi'una Allah wa yukhadi'uhum. Suka yi, Allah shi ma musu khida'i, yaudare su. Malamai suka ce wannan halayya ce marasa kyau, amma tunda aka yi wa Allah ko aka yi waliyansa da annabawansa da ya rama musu, wannan siffa ce ta kamala. Bi ma'ana Allah ba a taɓa shi ƙyale. Ka san akwai mutumin da in ya zagi wani, bance ya zage ka ba, ya zagi wani zai rama. Irin yadda ake ina kamar yan drama, a kundo masa a car, shi ma ya leƙo ya kundama, a yi umbola shi ma ya yi. Can da wani yake wanda ke jin tsoro ya yi, ya leƙa ya gan shi sai ya fasa. Wato ba kowa ka zaga ba, ba kowa ka yi umbola ba. Idan aka ɓata maka rai, akwai wanda kana da iko za ka bi shi ka ne ɗauki fansa, akwai wanda sai dai ka ce Allah ya isa, kuma haka za a zauna lafiya. Ko ba za a zauna ba? Za a zauna. To ni a yi min na kasa, na ƙasa ne, tawaya ce. Allah ko a yi masa zai rama, saboda shi mai iko ne, mai mulki. To a bisa wannan sai a ce siffa ce ta kamala ta Ubangiji. To amma kuma Allah baya khiyana. Mecece khiyana? Bacin ka zo lub lub lub, mun amince maka, mun yadda da kai, kaza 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 kaza, mun baka makwanci, mun baka sana'a, komai da komai. Kamar yadda da ake, sai mutum ya zo ce an kore shi da garinsu ko ya musulunta, kaza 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 kaza, sai a bashi gida ko a bashi ɗakin masallaci, sai operation da dare, duk ƙur'anan da rediyon da abubuwan ya sassace gudu.
Mun amince maka, mun baka ɗakin, baka zuwa. Wannan shine wato me khiyana. To Allah baya khiyana. Saboda haka, ala kulli hal, Allah at-tayyib, tayyib ne. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa wasu abubuwa, ya tabbatar da lafazin tayyib gare su. Yake ba mu labari akwai kalma tayyiba. Wa mathalu kalimatin tayyiba, kalma ce da dada. Sau da lafazin tayyib aka san sa me kishiyarsa, opposite ɗinsa me? Khabith, mugu, mara kyau. Lafazin tayyib, ido zai gan shi ya ce yayi mai kyau, hanci zai iya shinshinawa ya ji ƙanshi, hannu zai iya taɓawa ya ji daɗi. Shine abu tayyib. Duk abin da zaka sa hannunka ce masha Allah, masha Allah, yayi, to tayyib ne, mai kyau. Duk abin da zaka ji wari, idan ka gani ba kyau, hannunka ya taɓa ya ji ba daɗi, a ce wannan ba shi da kyau, mummuna, mugu, tar da shi. To tayyib akasinsa al-khabith. Yasa Allah ya hana mu mu ɗauki dukiya in za mu sarka, mu ɗauki dukiya da take khabitha ce. Wala tayammalu khabitha minhu tunfiquna lastum bi akhadhihi illa an tughmidu fi. Ga dukiyar mutum yanzu, dukiyar mu, masha Allah, many sources, from many direction muke samun arziki. Wani haram haram halal, wani halal halal haram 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 haram. Haram ɗin 70%, halal ɗin 30 a ci. Wani 50-50, ka kasa bambance ina halal ina haram. To a kul ka gane wanda ka gane na haram ne, ka fada ci ka ce za ka ɗauko haram kai sarka da shi. Illa an tughmidu fi, sai dai mutum ya danga nesa nesa, baya so, kamar baya son ya bayar, kada ya nufaci abin da yake mara kyau. To ashe in ka duba wannan kalma, inna Allah ta'ala tayyib, Allah mai kyau ne na gaba ki ɗaya. To haka shi ma baya so mu miƙa masa wani abu sai abu mai kyau. In magana ce, ka gaya masa da daɗa, kai ba Allah ka jinjina masa. Fil aqwal, baya karɓar kalmomi sai mai daɗaɗa. In za ka yi aiki, Allah baya karɓar aiki mai sai aiki da daɗa mai kyau. Shi ko aiki mai kyau yana sharɗai guda biyu: a an yakuna salihan, ya kasance aikin nan ya dace da shari'a, sannan ya kasance aikin nan akwai mutaba'a ga ma'aikin sallallahu alaihi. Dacewa da shari'a bi ma'ana dan Allah akai shi an yakuna khalisan sawaban, khalisan dan Allah kai aikin nan. Alaga misali, mutum ya sallah, ya zo rangada sallar samana tun daga kabbara har sallama, ko ya kalla ce ka sallah nan ta yi, masha Allah, wannan ya iya sallah. Ashe daman yayi ne dan mu ce masa ya iya. Wannan tayyib ne? Wannan ba tayyib ba ne. Saboda abu ne na Allah yayi, bai yi wa wani Allah, bai yi wa Allah ba, mu yawa dan mu ya burge mu, ya burge mu shikenan daɗin sa. To Allah bai karɓa ba. In yayi karatu ko yayi wa'azi ko yayi lacca ko yayi huɗuba ko yayi zikiri, abin da wani ji shi yayi shi da baki, ko aka zo maganar adalci, alƙali ne shi, wani kes mai cikurkuɗewa malam, yau zai warware warware ya burge jama'a. Shi kansa wanda aka zalunta ɗin ya ji daɗi saboda an burge shi, amma shi ne mai laifin, aka ba shi laifin, amma ga an burge shi saboda iya alƙalanci. Amma sai kasance mutum ya ne duk dan a yabe shi. To wannan ba tayyib ba ne. To lallai abin da ake so tayyib, in kana so Allah ya karɓi tayyib, saboda Allah tayyib ne, la yaqbalu illa tayyiban. Aka gaya wance Allah ba khabith ba ne. Da a ce Allah khabith ne, wal iyazu billah, sai karɓi mai khabith. Yace al khabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat. Kowa da gidansa. Wannan da zaka bi wannan tsarin da ka zauna lafiya. Suka ce kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi, kowace tsuntsuwa kukan gidansa take yi inda akwai. Wannan shi ne. To a kurka yadda ka fada inda yake ba naka ba, bacin kayi wa Allah kauli na ibada, kayi masa aiki na ibada. To idan mu'amalarka da iyaye, girmama iyaye, mu'amalarka da al'umma, to da Allah ya ba mu dama ya umarci mu lalle mu kyautata.
Wa ahsinu, mu kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin. Mu kyautata umuman, akwai lada in kai ikhlasi, idan kai niyya. To annan mutum ya tsira. La yaqbalu illa tayyiban. Aka kore, Allah baya karɓa wani abu sai abu mai kyau. To malamai suka ce Allah baya karɓa wani abu sai abu mai kyau, an kore abu ɗaya daga cikin biyu. Daga cikin abin da Allah ya kore, Allah ya kore mai qabul sihhatul amal, cewa wannan aikin ya karɓu, ko kuma qabul as-thawab, ko kuma ba da lada. Alga misali, mutum ya zo ya yi sallah, sallar magaribar da muka yi, amma bai alwala ba. Yana da sallah? Baya da sallah. Kai tsaye kowa zai ce baya da sallah. Me yasa? Saboda yin alwala sharadi na sallah. Shi ko sharadi shine abin da in babu shi abin nan ba zai yiwu ba. To sai kan ce mutum ya zo ya yi sallah babu me? Babu alwala. A sallam yake la salata li ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Babu salata, suka ce ai la sihhata la, an goge ingancin sallar, wato salatu laysat sahiha, sallata ba ingantacciya bace, an kore ingancinta. Yaushe za a karɓi ingancinta? Har sai ya alwala. To haka kuma gabawa ya ce la salata shi ma lil Abdul abiq, gabawa wanda ya guje mai gidansa. To shi nan me aka kore? An kore masa karɓar lada, bi ma'ana bashin lada a cikin sallarsa. Ba ingancin sallah aka kore ba, saboda in sharaɗan sallah ba sai ka zama ɗa ba ko ka zama bawa, a'a, ba a cikin sharaɗin sallah bawa da ɗa su yi sallah. Amma da yake ya to da wani hukunci na laifi, ya zalunci mai gidansa ya gudu, mai gidansa bai halatta masa ba, to dan yin sallah ba za a bashi ladan sallah ba. Wasu malamai suka ce sahhat salatuhu wala thawaba lahu, sallarsa ta yi amma babu lada a ci. To sai ce nan la yaqbalu illa tayyiban. Nan ba a faɗi mai Allah ba karɓa ba, litta'mim, dan a ammame duk abin da kake zato menene a zuciyarka, Allah ba karɓa sai mai kyau. Ka wannan ƙalubale ce gare ni, ƙalubale ne gare ku. Sallaka wanda muke so mu amfani da ibada mu samu shiga aljanna, mu tsallake siratsin duniya mu shiga aljanna, to lallai mu kyautata wa Allah aiki. Imaninmu da muke, mu kyautata wa Allah imaninmu. Idan ya kasance ɗan adam zai ci kwalliya mana, ya je kai wata hula a buga ta, a buga ta, a dake ta, ta zama yar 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 tangarango, da wata rigarsa malam ta sha shadda, ta sha kyalkyali. Akwai mutumin da wanka sau uku yake yi, da saba sabulu, saba sabulu, ya daure, ya sake saba su biyu, sake saba, kai ka ce dan baki ne fari zai koma. Sai ya gamsu cewa ya wanka, ya zo ya dinga shashafa, ya ta shafa shafa, sai awa ɗaya na shafa mai, sai ka ce mace. Namiji in ya sa hula ya kara, ya sa babba rigar, ya kalli madubi, zai fita ya sake dawa, sai sake gyarawa, bai yi ba har sai ya ji ya gamsu ya yi. To da Allah irin wannan wa yake wa Ubangiji ibada irin wannan? Za ka yi Allah sallah, ka cancare sallar nan. Za ka yi azumi, ka cancare azumin nan. Za ka yi ibada umuman, ka kyautata ibadar ta ƙarshe. Kan mutum zai mutu kamar daga wannan ba aka sake ba. Wa yake irin wannan? Sai kaɗan, wa qalilun ma. To lallai Allah ya san abu mai kyau, akwai ka ba Allah abu mara kyau. Yasa lallai in za ka yi zakka, wannan ƙalubale ga masu kuɗin su wanda yake cikin banki, akwai interest a ciki, akwai kuɗin ruwa a ciki. Ko muna gani da azumi ana yi mana ruwan mai ake mana ne, ruwan kunu da koko da kosai da waina, da akwai sinasir, ba sinasir ma sai manya-manyan da waina. Wannan inda ba su da kuɗi kenan. Inda suke da kuɗi, rabin kaza ake bayarwa ba, ko a raba kaza gida uku, kwata da shinkafa da lemu mai kyau, ba lemun kwalaba ba, irin shinkafan nan malam mai daɗin gaske, wanda tauna biyu uku ka haɗe, tauna biyu uku ka haɗe.
Wata shinkafa sunanta Bukhari. Nan maganin sun kawo ta, sunanta wace ce? Yar Indiyan nan. Ba zai gaya sunanta? Eh? To bire. Kaji masu ci kenan. Lallai a riƙe shi bayan karatu ya faɗi inda ake sai. Malam dogaye ne, zaga dogaye sirara malam. Malam ga ƙanshi na daban. To da azumi sai a kama irin wannan alkhairi. Bawan Allah ya azumi, ya ci abinci, ya gode, ya gode, amma sai kasance kuɗin da me na haram. Wani ya ba da kujerar aikin haji 50 50 50, ko umra 50 50 50. Musamman siyasa ta kusa, an fara tura malamai sai su yi addu'a. To shin wannan Allah zai karɓa? Allah ba zai karɓa ba. La yaqbalu illa tayyiban, sai mai daɗi mai kyau, wanda ba a cakuɗa mara kyau da mai kyau ba. Ba a san mutum ya cakuɗa, ya zama fiyawa alkhairi nan kuma shari ka ba musu, fiyawa lada na Allah na Ubangiji, shaɗan ka bashi kayansa. Amma muddin zaka cakuɗa, aiki ya lalace. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Yace inna Allah amara almu'minin. A wani hadisin, wata riwayar ya ce inna Allah ta'ala, sabanin wannan, hakika Allah Ubangiji maɗaukaki amara almu'minina, ya umarci mu'minai bima amara bihi almursalin, da abin da ya umarci manzanni. Haga nan daraja ce ta bayan Allah mu'minai Allah ya daga. Ba ce aka an kai darajar malamai da ko muminai da manzanni ba, a sai dai an ɗaukaki darajarsu. Duk mumini ya samu daraja babba. Kamar da yanzu wani shashashan muna malami yake so ya ce ai duk wani malami shi daidai yake da annabin Banu Isra'ila. Menene hujja? Amsallam ya ce ulama ummati, malaman al'umma ta daidai suke da annabawan Banu Isra'ila. An ce da zan gan shi sai na ce masa, suka yance kai dan Allah kai daidai kake da Annabi Sulaimanu? In ya ce i, na ce in ka isa da kuma sarkin aljanu mu gan shi. Typical example. Amma da yake son zuciya ce, sai su fassara wannan ma'anar cewa ai malamanmu na ma'aiki sallam, na al'umma ma'aiki sallam daidai suke da annabawan Banu Isra'ila. Har suke ce akwai malamin da ma idan wani ya mutu zai iya dawo da ransa. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Haka wannan halaka ce babba. Ya kafa hujja da wannan hadisi amma a baibai. To mu ba mu fassara wannan hadisi irin fassarar da ya ba. Inna Allah amara al-mu'minin bima amara bihi al-mursalin. Nan babun umarni daban yake, saboda duk muminai da annabawa suwaye su da manzanni bayan Allah ne. Hum ma'muruna kulluhum, dukkanin su Allah yana umarta su, bayan Allah ne, mutane ne Allah ya ce su dan sabauta masa. Faqala ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhar rusul, ya ko jama'ar manzanni, kulu min at-tayyibat, ku ci daga daɗaɗa. Nan at-tayyibat suka ce an kawo alif da lami at-tayyibat saboda me? Daɗaɗan da aka musu bayani a cikin littattafansu ko kuma wahayin da Allah ya wa manzannin nan, min at-tayyibat, wannan daɗaɗan da muka halatta a cikin littafin mu ko a constitution mu ko a bisa tsarin mu, to shi za ku ci daga ci. Wa amalu salihan, lalle ku yi aiki na ƙwarai. Wato ana so shi ma annabi manzo ya yi aiki na ƙwarai, aiki mai kyau. To da ya kasance annabawan da muka san su da cin abu mai kyau da aiki na ƙwarai aka umarce su don me? Don sake karfafawa ne, ƙarfafa niyya. Yanzu ne in kace da mutum, wane ka dinga aiki na ƙwarai, sai ka shi, yanzu kai bana aiki na ƙwarai? Wane ka dinga sallah mai kyau, ci a wato kallo na kake, wato sallah ba daidai nake ba. Duk abin da ka ga dan adam haka yake. To wannan sabanin dan binnin ma'aikin sallam kenan. Shi dan binnin ma'aikin sallam ka ga masa wannan baya damuwa, baya damuwa. In ka ce da wani ka ji tsoron Allah, ha ɗin nan ba wanda kare na sai ni, ba wanda ka ce ji tsoron Allah sai ni, da ka ce ji tsoron Allah ba cin ko taimakon sai mai gama ta gama. Allah ya ce da annabinsa ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, Da yake shi dan birni ne ya gane, dan birnin gidan Ubangiji ya gane. Shi ko dan ƙauye ne bai gane abin da ake nufi, sai fara sababi da musibi. Kaga wannan mutum mai aiki ne aka gaya masa don ya ƙara karsashi, ya ƙara nishaɗi, ya ƙara haɓasa. Daman annaba ba sa cin haram, kuma aiki na ƙwarai suke kullum. Kamar abu ne aka sake maimaita musu, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibat wa amalu salihan. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka yi imani, Allah ka sa muna cikin su, kulu min tayyibati, ku ci daga daɗaɗan nan, wato daɗaɗan da wanda muka sani na kira ce anan min at-tayyibat, wanda ka sani ba su na sani ba, wanda na sani ba su ka sani ba. Akwai wanda muka sani ni da kai, akwai wanda bamu san su ba ma. Tayyibat, duk wani abu mai daɗi na kira ya haɗe ga baki ɗaya, to ka ci da gare su. Ta ƙaƙa ma razaqnakum, daga cikin abin da muka azarta muku. Kaga nan haramun ne ka ci abin da aka azarta wani. To wannan tambaya za ta zo a nan, menene abin da yake naka, ko kuma menene abin da Allah ya azarta maka? Menene abin da Allah ya azarta mu? Yanzu mutum ya so wayarsa ko da kuɗinsa aljihunsa, ko ya samu kyautar rafa, ba nasa bane, nasa ne, an bashi, an bashi, ya karba, ya karba, ya sa aljihu, ya sa aljihu, yana shiga cikin jama'a aka sace, nasa ne ko ba nasa ba? Idan ka ce nasa ne, sai mu ce to yana ina? Babu. In ka ce ba nasa bane saboda an sace kuma shi aka ba, kaga ba rabansa bane. To malamai suka ce abin da ake nufi da rabanka, wanda kai amfani da shi, Allah ya baka dama ka samu daman yin amfani da shi, ko kuma Allah ya baka dama ka samu damar cinsa, ya zama loma a bakinka. Akwai lomar da za ta zo wuya sai ta dawo, Allah ya bata je ciki ba, ba taka bace. To ashe abincin da ka ci ya shiga cikin ga shine naka. Kana da wani kaya, wani takalmi, ka so shi, kana kallon sa bai maka ba, wani yadi bai maka ba, aka baka, ko kallon sa baka ba, baka sa ba haka bayar, ba rabanka bane, ba arzikinka bane. To ka ƙirga abin da Allah ya azurta maka. Yadi ne zaka sa, an ɗinka shi, an gwada ka, zaka sa, to ka sami mai kyau. Tayyib. Abinci Allah ba kuɗi ka so ka kawo gida aka dafa, gashi kana zaka ci, to ka ci daga abin da yake mai kyau. Kulu min tayyibat. At-tayyibat, malamai suka ce me ake nufi tayyibat? Shine abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halatta ce. Duk abin da Allah ya halatta ce tayyib ne. Ya suka bai sharɗai guda biyu. At-tayyib baya zama tayyib sai an bai sharɗai guda biyu. Na farko, Allah ya halatta a ci. Sannan wa kasbuhu min jihatin shar'iyya, ka samu ta hanya ta shari'a. Yanzu kamar cin kaza da jaja, cikin kaza haram ne ko halal? Halal ko haram ne? Hazin kuskure, haram ne ko halal ne ko haka ba? Allah ya halarta cin kaza. Alade fa haram ne, Allah ya haramta shi. To sai kasance kazan nan Allah ya halatta ta, zan ci, amma ta hanyar da na bi na samu kazan nan ba ta hanyar ta shari'a ba. Wannan tayyib ne? Ba tayyib ne. Da aka ce me? Kulu min tayyibati ma razaqnakum, sai ya samu sharɗai guda biyu. Idan mutum ya samu kuɗinsa na guminsa na halal, sai je so giya, Allah kiyaye, ya so alhanzir, Allah kiyaye, abin da Allah hana ci ya je so shi, gashi kuɗinsa na halal ne, amma wannan abin shin Allah ya halalta mu ci? Allah bai halalta ba. Ya zama tayyib? Bai zama tayyiban ba, ya zama khabith. Hausa malamai suka ce akwai dabbar da ta samu sufofi guda biyu. Allah ya halatta cinta saboda tayyiba ce, Allah baya halatta abu sai mai abu tayyib, kuma yazo ya haramta shi. Wa yuharrimu alaikum al-khaba'ith. Kaga al-khaba'ith muna na Allah yake haramtawa, abu mara kyau. Allah da ya haramta bai kamata a ci ba, sai kuma Allah ya haramta cin wannan dabbar. Menene? Kamar jakuna, al-humur al-ahliya, an ba da rangwame a ci da jaki, an ba dama a ci jaki.
Lokacin da aka samu matsalar na abinci sun yi karanci, nama ya karanci, aka ce a ci jaki, sai kuma aka zo aka haramta. To shin saboda shaɗan yana hawa kansa yana luwaɗi da shi, shi sa aka haramta? Ko namansa najis ne, jininsa akwai najis? Sannan wani abu ne kuma zai zama haramun ne a karan kansa saboda najasarsa, sannan da farko an halatta shi? To malamai sun sha magana mai faɗi a kai, mai tsawo. Wasu malamai suka ce jininsa ba haram ba ne, namansa ba haram ba ne, amma Allah ya halatta shi ne saboda mai buƙata, kuma buƙatar da ta kau Allah ya haramta shi. Kamar yanzu za ka iya cin naman zebra, naman jakin dawa za ka iya ci, za ka iya cin naman doki. To amma ya ce wani an'ama khalaqaha, ga an'am nan, tumakai, awakai, su kaji sun ba saukin sha'ani, ko ina suna nan, in sun ganka su zo. Shi doki me shi? Alkhaila wal bighala wal hamira wa zina, ku hau ku yi ado, ba a ce lita'kuluha ba. Amma idan aka samu buƙatar cin doki a ci. Wata shekara ce a Sokoto aka yi yayin cin dawakai ne, an ce Allah shi su. Ka sai idan kana so ka samu balangu mai lafiya ka tafi Sokoto, balangu marasa ciwon haƙori, nan sai a baka ta ja, malam yana ja kana ja, afwan. Amma nama mai laushi ka je Sokoto ka samu balangu mai lafiya. Tai idan muka da kan karatunmu, ma razaqnakum thumma dhakara ar-rajul, sai ambaci wani abu. Annabi sallam ya kasance yana ba da misali, yadribu al-amthal, yana ba da misali. Misalin nan ya fi shiga cikin zuciya, ya fi ɗaukar ra'ayi, ya fi sa a fahimta. Ya ambaci wannan mutum yutilu safar, yana tsawaita tafiya. Nan za a gaya mana hanyoyin amsa addu'a. Ba wani ɗaya daga cikin face yana buƙatar addu'a, ba ɗaya daga cikin face yana da buƙatu a wajen Allah. Ta Allah ka amsa ni buƙatun, ya Allah ka amsa ni buƙatun, ya Allah ka amsa ni buƙatun. To za mu ji sharaɗan amsa addu'a. Sai kowa ya je gida ya kansa alƙalanci, shin ina ciki ko bana ciki? Idan kai addu'a, kai addu'a, kaga Allah bai amsa ba, kar ka nuna dan yatsu, kar ka ce wani da wani, a'a ai kaza, shin sharaɗan nan kana kai ko ba kai? Shari'i na farko na karɓar addu'a shine me? Cin halal. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Saboda in kai addu'a ma baka cin abu tayyib, Allah bai karɓa addu'a ka ba. Ko da ka kwana miliyan kana addu'a, kana qiyamul layli, Allah bai karɓa ba. To wannan mutumin, sharadi na biyu na karɓa addu'a, yutilu safar, yana tsawaita tafiya. Malamai suka ce me yasa aka sanya matafi daga cikin wanda Allah ke karɓa addu'arsa? Suka ce da nasi guda biyu. Nasi na farko, asalin ke cewa talatu da'awatin mustajaba, addu'o'i guda uku Allah yana amsa. Du'aul walidi li waladihi, mahaifi wa ɗansa addu'a. Yasa lallai iyaye su dinga cewa Allah muku albarka, ya dinga yawaita ga yayansa Allah muku albarka, Allah muku albarka, Allah amsa addu'o'inku, Allah cika muku bukatunku. Akul iyaye suka yi fushi da ayansu, akul iyaye suka faɗi kalma marar daɗi. Aka ce Imam Sudais yana ɗan yaro, bai fi shekara 3 ba, aka kirawo walima ta Laraba. Kun san walimar Laraba ba ta talaka ba ce. Allah ka ba mu wannan arziki. Nan teburin nan ya kai uku, za ga an cika shi, an cika wata irin shinkafa malam, shinkafa da nake baku labari ta gidan su wannan shinkafar na malam, a dafa ta da madara, madara, a sa mata inibi inibi irin zabib nan a ciki, a sa mata irin gyaɗe-gyaɗen nan ta kan kashu, a dafa ta ta yi lugub, sannan a kwara mata roman nama rago, za ga guda an dire shi a kai malam, roman an kwara mata ciki. Naman nan kana taɓa shi sai biyayya, sai biyo hannunka sau da laushi. Malam aka ce Malam Sudais yana ɗan yaro, ya zo ɗabiya shi sai zuba ci. Baban ta zo ta gan shi ya fita fita da ƙura, daman kusan sahara ce can. Sannan abincin walima duk an zuba masa ƙasa. Tana kallon sai ce kai dai Insha Allah sai ka zama limamin harami. Kalli yadda ta waske da kyakkyawan niyya da lafazi mai kyau ta yi masa addu'a, kuma Allah ya amsa. Sai ka zama limamin harami. Kuma yanzu shine limamin harami, yanzu tenuwarsa wajen ta uku kenan, shine minista karo na uku, ministan Makka da Madina. Addu'an mahaifiya ta faɗa da san rai, tana so ta faɗa da yadda da gaskiya. To lallai daga cikin addu'ar da Allah ke amsa, addu'ar mahaifi ga ɗansa, da du'a'ul musafir, addu'ar matafi, ko da'watul al-musafir. Sannan uku, da'watul mazlum, wanda aka zalunta. Kai hankali da wanda aka zalunta. Akul ka zalunce wani, kwara kai a zalunce ka. Duk inda za a yi a zalunce ka, ka ce Allah ka gani, ka basu. Amma kada ka zama kai ne a sama kake tattake mutane, kake cin zalunsu. Kul kai da kai haka. To wallahi wani ce Allah ya isa, shi kenan, ya tabi mutum, ya tabi mutum. Sai ga mutum Allah ya bala'ance shi malam, ya ta bin wani jaka alhaji, yana riƙe jaka malam ta alhaji, dan alhajin ya daga masa kafa ya shige, alhaji ya danne yake haɗa wata kwangila, wani fayil ɗinka ya makale, kana son promotion, wani masinja ya haka ya danne fayil ɗin ya ɓoye shi. Kai kuma ɗan usa zuwa baka ba da cin hanci ba. Dan ƙaramin abu sai Allah bala'anci mutum saboda mai addu'ar wani. Allah ka mana afuwa, ya Allah kar ka sa mu zalunce wasu. Ya Allah ka sa ma in mun zalunce su sai yafe mana, sai yafe mana. Ya Allah kar ka ba mu zalunce su. Saboda haka abu na biyu da ya sa lallai matafiyi a karɓi addu'arsa, saboda me? Ya kasance munkasirar kalbi, zuciyarsa ta karya. Shi wannan bawan Allah baya tunanin kowa sai Allah, ba inna, ba baba, ba mata, ba yaya, shi kadai, wahidan, shi kadai, ba mataimaki. In ya ihuwa zai amsa masa sai Allah. Duk zuciyarsa ta koma ga Allah, baya tunanin kowa sai Allah. Haka matafi yake. Kada Allah ya kai ka lokaci da ranar da garin da za a je a sace maka kuɗi a garin, baka da gida, baka da dangin mata, baka da dangin baba. Wannan masifa ce, kuma ana yi. Yanzu akwai alhazamu da suke zuwa aikin haji, dan kuɗinsu akwai yan jakarsu da ake kullewa mana. To dan alhaji bai iya adana kuɗinsa ba, akwai wani hannunsa malam, ka san hannu baya sata sai ya taba. To shi wannan daga nesa ma yake satowa saboda kwarewa, kwarewa sane. Sai kai mamaki ya aka dan sane yake sane. Kada Allah sa ka sani, kada Allah sa mu sani, ba masu. Amma za ka yi mamaki da ɗan sane yake kawai bangaza ka zai yi, kuma wallahi za ka ji bai taɓa wajen ba, ma shi ya san me yi. Ni an taɓa sace min waya a aljuna, wallahi ban ji ba, har sai da na zo na ga hoton, na ga yaron da yake kusa da wajena a lokacin da aka sace, na gane waye sace. Kuma Allah ya sa aka ɗauki hoton daidai, wallahi ban san da shi ba. Mahaifiyar mu ta rasu, Allah ji kanta. Wani mutum ya zo zai mana ta'aziyya, muka zauna muna karɓa. Kuma mutanen da suka zo hankali na yana kansu. Shi kuma ya san amanan mutuwa, mai kwan ya tausaya mana, amma saboda bakar zuciyarsa ya maka mutuwa biyu kenan. Ya zo malam ya gane inda jakar aljuna ya fi nauyi, ya san wai ce a wajen. Ya matse ni, ban san ya matse ni ba, wallahi ban san ya matse ni ba. Amma ya zo sai da na ga kyamarar ma na gane ai ya matse ni, aka ban gane da shi ba, wallahi ban san da shi ba. Kuma dan ja da shi, dan ja, ban ga haskensa ba. Ya sace wayar na ma. Har gobe na kama sai ce wallahi ba shi ba ne, saboda ba tsoron Allah. Na nemi wayar nan na rasa gaba kiɗa, aljuna bai yage bai komai ba. To ga irin wannan bala'i ne da masifa, Allah ke mu. Saboda haka shi mutumin da yake tafiyan nan ya ba komai ya miƙa wa Allah. Ce yutilu safar, malamai suka ce Allah yana yawaita karɓar addu'ar matafi idan tafiya ta yi tsawo, irin yawan tsawonta irin yadda Allah yake karɓar addu'a. Saboda yau za ka yi tafiyan nan, ita tafiya akwai mashakka, akwai wahala. Za ka riƙe jaka ma wahala ce, daga mota zuwa mota wahala ce, kayan niki-niki wahala ne, neman abinci wahala ne, neman masauki wahala ne. Sai ka zo da kuɗinka, hotel ɗin da kake so za ka sauka, mai tafiya wani gari kenan baya da masauki, hotel ɗin ma sai ga wani naka je. Akwai hotel ɗin zai babu da kuɗin naka gaba kiɗa.
Baka ci abinci ba, kawai kuɗin hotel ne banda abinci. To na kwana, ka kwana a bakin titi ne? Ha, sai aka ce as-safaru qita'un min al-azab, yanki ne na azaba. Sannan ka je ka samu biyan bukatarka, in kasuwanci ne ka samu riba, ko deal din da za ku yi na kasuwanci, hada hannun jari da wasu, an samu cin nasara yadda ake so. Gaisuwa ce, ka gaiso ka dawo, ya hanyar dawowa, ya kamar iyalanka. Kwana ɗaya za ka yi, za ka ci ka fata nan iyalanka, ya matarka, kafin nan ya iyaye suke, bayan nan bayan mata ya yaya suke, ya abokanka, ya abin da ka aje rabinka in ya kai 100 ya rarrabu, babu nutsuwa. Yutilu safara, sai aka sake wasafta mana da yadda yanayinsa, lallai mutumin nan ba duna ce a gabansa ba. Ash'atha, maburkicin gashi, baya samun dama ya wanke gashin. Kusan gashin Larabawa, shi gashin Larabawa saboda mai biyayya ne, kana tsoma hannu a cikin ruwa kai haka sai ya kwanta. Muku namu ba haka ba, ko da haka ka tai ba abin da zai gashin sa laushi, masha Allah, sai biyayya. Tara minti 3, na'am. Ba ya shafa masa mai, ka san masu irin wannan gashin ya lolo, sai a shafa masa mai, ka samu basilin kai haka sai kwanta sam, baya taje shi, bai damu da wannan ba. A gabara duk yayi kora-kora, ta ma ya daɗe bai wanka ba. Shi ba kyau ne a gabansa ba, kulliya ce a gabansa ba. Allah dai biya masa addu'a. To malamai suka ce daga cikin siffar da ake karɓar addu'a, mutum ya samu wani hali, wani yanayi na ƙanƙan da kai, at-tawadu. An sallam idan aka ce wata yana zazzaɓi ko rana tana zazzaɓi, in ya fito zai fito kansa a ƙasƙance, mai nuna ƙasƙanci, tawadu, ƙanƙan da kai ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ba tafiya girman kai, ba daga sauti nuna girman kai, ka miƙa Allah komai. To Allah yana son wannan bawaye wannan addu'ar lokacin addu'a. Ka ce Allah ba mu, Allah ka ba mu, Allah bai ba ku ba. Ashe da Allah zai ba ku kan ce Allah ba ku. Sai ka yi ladabi malam, murka ta canza malam. Yadda zuciyarka take haka lafazin yake. Amma idan zuciya ta lafazin yake, Allah ba zai amsa ba. Hawan suke cewa wato mutum ya zauna cikin kaskantar da kai minal imani. To amma ba wanda ake nufi kenan, mutum ya sa kaya wulakantacce a fitaci daga cikin imani, ba wannan ake nufi ba. Tsaka-tsaki ake so. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Ba ka sa kaya na tashin hankali ba, hular 200,000, kayayyakin 500,000, takalmi rabin miliyan, waya rabin miliyan, sai me kuma? Eh? Hula ta nawa? 100,000. Yayi yawa, yayi yawa. In burgewa ce 100,000 sun isa duk gaba da hular da takalmin da rigar, komai da komai. Amma ka kashe miliyan 3 a jikinka, kuma akwai masu yi, wallahi akwai suna nan, an san su, sun san kansu, kuma ga mabukaci a kusa da su ba su bayar ba, kuma sun sani, sun san ana buƙata. Sannan kuma Allah baya so ka fito wulakantacce. Ka da damar, in baka da dama wannan daban, baka da kuɗi daban, amma da damarka ka kisa mai kyau, a'a. Wa ma bi ni'mati rabbika fa haddith. Daga cikin at-tahdith bi ni'ma, shukran ni'am, ka gode wa Allah, Allah na gode maka, sannan ka sa ka gode. Kana kuɗin abin hawa, siyo kawo. Kana kuɗin cin daɗi, siyo kai bismillah, ka ce Allahu barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban nar. Ya Allah, ka sanya mana albarka a cikin abin da ka azurta mu da shi, kai mana maganin azaba wuta. Kai bismillah mallam, ka tsoma biyar, ka sa biyar a baki, Allah ne ya baka. In ka gama ka ce alhamdulillah alladhi at'amani hadha. A'a, ni'ima kan ni'ima, ga arziki ga zikiri, ga arziki ga zikiri malam. Wani ga arzikin babu zikirin, wani ga zikirin babu arziki. Kai Allah haɗa maka biyu, 10 da 20, in ji lissafin kakanninmu suka ce 10 da 20, kasu ne babban lissafi a da. Bawan Allah nan ya muddu ya daihi, siffa ta uku kenan, daga hannu wajen addu'a ila sama. Akwai matakan daga hannu na addu'a.
Ya zo a cikin sunan sallah ya kasance na daga hannunsa daidai kirjinsa, ya haɗe tafukan guda biyu haka. Kuma akwai lokacin da idan an zo addu'ar istisqa ya yi addu'a ya daga hannun har ya mai da shi kamar wato ya mai da tafin zuwa ga alƙibla. Wata ruwayar kamar ɗaga ya haka arab har aka ga bayan hannun kamar yana kallon samaniya, saboda tsananin ɗagawa har mayafinsa ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Ya danganta ga irin yadda kake munajati, yadda ka shiga tsindin kan nitse cikin kogin addu'a mala, to lokacin mutum zai daga hannunsa ma bai san inda yake ba. To amma tsaka-tsaki shine haka. Sannan kuma ba ko ina ake daga hannu ba. Akwai kashe-kashe da malamai suka bar guda uku, zan faɗa a gurguje. Akwai guraren da nasi ya zo yi bayani akan ɗaga hannu, kamar ina? Kamar alƙunuti, a sami ya ɗaga hannu alƙunuti, shi ma sunna ba ko da yaushe ba. Sannan amina wajen jifan shaɗan ana ɗaga hannu. Wajen du'a istisqa, sallar sha da faɗi, an sallam ya ɗaga hannu. To kuma akwai inda shari'a ta bayyana ba a ɗaga hannu, amma wajen addu'a ne. Duk wata addu'a da za ka yi ta a cikin sallah ba a ɗaga hannu. Addu'ar buɗe sallah, du'a'ul istiftah, ba a ɗaga hannu. In kai sujuda ana addu'a, ba a ɗaga hannu. In ka zauna baina sujjatain ana addu'a, ba a ɗaga hannu. Ka zo tahiyya ba a ɗaga hannu. Ranar juma'a liman akan mimbari ba a ɗaga hannu, annabi bai taɓa ɗagawa ba. Shi sallam ba kullum ma yake addu'a ba akan mimbari. Saboda annabi yana addu'a akan mimbari kullum, da sahabbai sun rawaito maka sallam akan mimbari ya faɗi wannan addu'ar ko yake yawan faɗin wannan addu'ar. Babu hadisin da ya faɗi wannan. Mun ga hudubar Sayyidina Umar da Sayyidina Umar kafin shi da Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, ba suka yin addu'a ba. Ba suka yin addu'a cikin hudubar su ba. Kai hudubar su daban take, tamu daban. Wani malami ya littafi akan khutba, yadda ake khutba, ya sa sharaɗai kamar shi Allah ya wahayi, shi wa ya gaya masa? Ba da nasi. To kuma akwai guraren da nassi bai ce a daga hannu ba. To duk inda ba a ce ka daga hannu ba, kana da iko ka daga hannu. Mutum na da buƙata yanzu, ina da buƙata, ya Rab, ya Allah, daga hannun. Masu cewa inna Allah hayyi hayyun karim, Allah mai kunya ne mai karimci. Yastahi, yana jin kunyar bawansa ya daga hannunsa, wa yad'uha ko yarji'uha sifran, ya ji hannun zero, babu komai kuma. Allah ya jin kunyar bawa ya ce ya Rab, ya Allah, sannan ka sauke hannun Allah ya baka, Allah zai baka. Allah ka bamu, ya Rab, ya Rab, Allah ka bamu, ya Allah ka bamu. Saboda haka wannan ya mudda dai ila sama'i, ya ce ya Rab, ya Rab, ay ya Rabbi, ya Rabbi, ya Ubangijina. Ya tabbatar da rububiyya ta Ubangiji, ya Rabbi, ya Ubangijina. Allah shine mai rayarwa. So kake ka rayu, duk mutumin da ya addu'a so yake rayu. Yasa ka roki Allah rayuwar nan ta hanyar arziki, wadata, farin ciki, lafiya, duka rayuwa ce. Allah ka rayar da mu. To haka har malamai suke cewa wannan shine hanya ta addu'a mafi kyau. Za ga a cikin ƙarshen suratul Al Imran Allah ya kawo wannan Rabb, Rabb, Rabbana hab lana. To duk abin da ya amfani da Rabb, malamai suke ce lalle Allah zai amsa. A cikin suratul Al Imran an kawo addu'o'i da lafazin Rabb guda biyar. Har malamai suka ce duk mutumin da ya yi addu'a da Rabb so biyar, ya Rabbi, ya Rabb so biyar, insha Allah Allah zai amsa masa. Yasa ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa ba'dukum min ba'd. Fastajaba lahum rabbuhum, sun yi so biyar, ya Rabb, ya Rabb. To ga irin wannan mutum in ya samu kama addu'a yayi. To amma bawan Allah nan ya cika sharaɗan addu'o'in da muke gani, amma ban da wasu. Wa mat'amuhu haram, abincinsa haram ne. Ya ake zama haram? In ma yana cin abin da Allah bai halatta masa ba, ko kuma yana cin abin da Allah ya halatta masa, sai dai kuma ta hanyar da yake bi yake samu ba ta halal ba ce, in ma duk biyun, in ma ɗaya daga ciki. Saboda abin da muka faɗa cewa tayyib shine abin da Allah ya halatta maka ci, kaman rago, tumakai, awakai, shanu, Allah ya halatta maka ci. Sai sharaɗi na biyu ya kasance mai kuɗin da ka samu ta hanyar shari'a ce, ba na haram ba ne, ba na sata ba ne, ba na fauci ba.
Babu riba a ciki, babu danniya, babu murɗiya, na halal pure. To shine tayyib. To nan ka ci abinci zai zama alkhairi. To abincinsa haram ne, mashrabuhu abin shansa haram, shi ma hukuncin wancan. Imma yana shan giya ko kuma baya shan giya, shan ruwa yake da lemo wanda Allah ya halarta, sai da kuɗin da yake siya kuma na haram ne. Mamalbasu haram, tufafinsa haram ne, shi ma haka. Wa ghuzdiya fil haram, wannan alama ce wani ne ya masa, an taso da shi mai an ciyar da shi tuntuni cin haram, imma iyayensa imma wanda suke yake taso a wajensu. Sai aka ce fa anna yustajabu la, wannan istifham tambaya ta ƙaƙa Allah zai amsa masa, lil istib'ad, wato an nisantar da maganar cewa Allah ma ba zai amsa masa, ta ƙaƙa ta yaya Allah zai amsa masa? To haka mutum ya jawo kansa. Wannan siffofi da muka ambata ko kashe-kashe na addu'a wajen guda biyar ko zuwa shida, to shi wannan bawan Allah ya kawo su bai kawo su ba. To haka mu ma muke. Sai ga mutumin nan malam, imma matafi, imma baya da girman kai, ya yi kankan da kai, ya koma ya mai da komai zuwa ga Allah, ta ma ya zubar da hawaye, sannan bai damu da kwalliya ba, ya san Allah zai bashi kwalliya, ya daga hannunsa zuwa sama ya ce ya rab, ya rab, ya rab. Abincinsa halal ne, abin shansa halal ne, tufafinsa halal ne, amma an ce da shi cikin mai haram, kaga ya faɗi. Duk da cewa ba laifinsa ba ne, sai da Allah ya amsa. Ko kuma an ce da shi halal, abincinsa halal, abin shansa halal, amma tufafinsa ne na haram. A lokacin da ya ɗauko na sata ne, na fauce, ko kuɗin haram ya siya ya sa, a lokacin Allah ba zai amsa har sai ya cire kayan. In kuma loma ce ci na haram, Allah ba zai amsa ba. Asali cewa kullu lahmin nubita bi haramin fannaru aula bihi, duk naman da ya tsiro ta hanya haram to wuta ta bi dacewa da shi. Bi ma'ana in mutum bai tuba ba sai an kona wajen ranar gobe kiyama. To mutane nawa ne Allah zai kona su? Wani ba nama ɗaya Allah zai kona, duk jikin Allah zai kona. Ke duk jikin. Abin haushin mutum baya damuwa ma shine mutum ya ƙi damuwa da me yake tarawa, halal ce ko haram. Ko abin haushi na biyu, ba shi kaɗai ba, ya ba matarsa. Kamata ya zauna ita, ya ce uwar gida, wallahi kuɗin nan nawa gida biyu ne wallahi, haram da haram da halal. Sai da mutum istighfari wallahi, amma ki haƙuri. Ya kira ayansa ya zauna su, ya ce ayana zan ba ku kaza, amma wallahi akwai halal akwai haram a ciki. Ya gaya musu. Sai ce to baba ware, haka sun taimake shi, sai ya ware wannan 100,000, wannan miliyan 20 haram, wannan miliyan 1 halal, sai su haƙura da miliyan 1. In ma su ci wannan miliyan 20 su sha azaba, ko su ci miliyan 1 ga wahala a duniya amma samu rahama a aljanna. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi. A gurguje zan faɗi fa'idojin wannan hadisi kamar guda uku ko biyar. Na farko, wannan hadisi yana nuna mana cewa Allah tabaraka ta'ala daddada ne, mai kyau ne, yana karɓa abu tsaftatacce, sannan bai dada abin da yake ungulu da kan zabo baya karɓa. Ya koya mana da mu tsarkake aiki, tsarkake abin da za mu faɗa, ka faɗi mai kyau. Wa qulu lin nasi husna. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Magana ka faɗi mai kyau. Za ka yi siyasa, za ka yi campaign, ka iya faɗan gaskiya. Kana neman aure, kada ka kallame ta da kalmomi na ƙarya, gaya mata gaskiya, in za ta yi ta yi, in ba ta yi ba ta yi gaba, ko kai gaba kai. Na'am. Akul ka gina abinka na alheri, na shiga aljanna, na tafiya lahira, wallahi da bata. Akul wallahi mutum sai ya zo ya yi wa bali, ya yi nadama a kansa. Yanzu ya kamata mutum ya waye kan magi ya waye. Tun da ka waye ka gane fa aljanna da wuta suna nan, to wallahi duk abin da za ka yi kai gaskiya a ciki. San daga cikin fa'ida wannan hadisi, Allah ya ɗaukake darajar muminai, yadda Allah ya umarci manzanni haka ya umarci muminai akan su ci daga daɗaɗa kuma su yi aiki na ƙwarai. Wani daraja ce mai kyau. Sannan su ma annabawan manzannin daraja ce gare su, zuciya su sun fi kusanci da Ubangiji, amma dai hum ma'muruna wa manhiyuna, Allah ya umarta su, Allah yana hana su, to dukkanin su ibadur Rahman, bayi ne na Ubangiji. San daga ciki Mun gane matakai na samun amsa addu'a. Lalle in kana so Allah ya amsa addu'a ka, ka bi wa'annan matakai: tsaftace niyya, tsaftace zuciya, tsaftace abin da zaka sa a bakinka, tsaftace abin da zaka sha, tsaftace tufafi, tsaftace asali, asalin mutum ya tsaftace shi. Sannan kai wa Allah abin da yake so, kai wa Allah bambadanci, ya Rab, ya Rabbi, ka yabe shi. Sannan ka cire girman kai, ka cire fariya, ka cire isa, ka cire gwaninta, ka ce duk na Allah ne, Allah shi kaɗai ke da kai baka da shi. Wallahu al-ghani wa antum al-fuqara. Allah shine mawadaci, mu dukkanin mu fakirai ne, muna buƙata a wajen Allah. To Allah shine ganiyu, shine mai bayarwa. Aka je gidan wani dan uwan mu bai rabe, dan uwan mu ne. Malam, duk gidan malam suna ne masu daɗi malam. Ya ce a ce aka sa sunan ƴaƴanka, ka ce a ba zai wasa ba, bai sakaci ba, no play. Ce duk ya ce wannan Abdulganiyu, Abdulrazaki, duk sunayen arziki da rahama su ne yayan gidan. Ce ba zai wasa ba, shi za a yi haka. Allah ba su dama ba su yi ba. Wallahi malam daga sai yake malam Abdulkarim, mai karimci. To wannan tafa'uli ne bil khair, kyakkyawan zato ne ga Allah. Daga cikin fa'idar wannan hadisi cewa akwai alkhabith, akwai munana, akwai abu mara kyau, akwai abin da Allah ya haramta. Shi alkhabith baya zama alkhabith sai abin da sai Allah ya haramta shi, kamar yadda halal baya zama halal sai Allah ya halalta shi. To a kullum mutum ya amfani da alkhabith, mummunan abu. To da alkhabithatu lil khabithin wal khabithun lil khabithat, haka abin yake, kowa da gidansa. Wata matsala ta daban, idan miji tayyib ne ya aure khabitha, in mace tayyiba ce ta aure khabith, ya za a yi? Auren na yi ku ba yiwa? Wannan wata tambaya ce a amsa wani lokaci insha Allah. Sannan daga cikin fa'idar wannan hadisi har ila yau, mutum ya san cewa kuma yana da ƙarshe, yana da farko, yana da ƙarshe. Farkon mu bayan Allah ba mu san me muke ba, sannan mutum ya san me yake yi, sannan zai zo ƙarshen sa. Ƙarshen nan ka kyautata shi da aikinka, ƙarshen nan ka gyara shi da gyara alaƙarka da Ubangiji. In ka duba wani hadisi duk yana magana yadda zaka kyautata alaƙa da Ubangiji, amma a ɗamfare da shi akwai mutane a kewaye da ku. Saboda suka ce me? Allah ya ce me? Kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Ta ƙaƙa zaka ci min at-tayyibat? In ka ci tayyib zaka samu ƙarfin me? Jiki. Idan ka samu ƙarfin jiki zaka samu natija. Natijan me? Zaka yi amal as-salih. Wannan ko baya nuna cewa mutumin da azumi da an sha ruwa ya dora kunun zaki, abin nan, lemon nan, alala, kosai, waina, duk ya dora, an zo sallar tarawih ya kasa sallah, wannan bai ci tayyibat ba. Amma so ake ka ci tayyib, ka iya ibada, ka samu ƙarfi, ka bauta wa Allah. Shi yasa duk lokacin da ka samu abinci waku, ya Allah, a ranka ka sa Allah zan ci wannan abin dan na samu ƙarfi na bauta maka, za ka samu lalaci. Amma in ka samu wakun nan, abincin nan ka ci shi normally yadda kowa ke cin abinci, ba kyakkyawan niyya, ba wani lada a ciki, ka ci mubah. Amma ka samu kaza ko in shila malam, ka san in shila akwai sirri, akwai sirri a cikin su. Za ka ci dan ka samu ƙarfi ka kyamun laili, dan ka samu ƙarfi ka azumi. Ko aka maka wani farfesu irin gandan nan malam mai kayan kanshi dan ƙoƙarin ka ya wanku ka rera katin Qur'ani, akwai lada a cikin sa. Innamal a'malu binniyat. Sai ban tsaya nan insha Allah, inda akwai tambaya ko bi sai ayi, babu kuma aqulu qawli hadha, assalamu alaikum.